Da marece mun kwana daidai aya ta 36 cikin wannan sura, Suratu Fussilat. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 37. Allah ya ce: wa min ayatihi al-layl wan naharu.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah ya ce: wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, al-lailu wan naharu, akwai dare da ini. Yanzu kun ga ɗazu da maraice muna cikin ini, tun da rana ta faɗo sai mun ka shiga cikin dare, har yanzu nan gashi cikin dare muke. To wannan duka ayoyin Allah ne, dare da ini. Wannan na nuna maka aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ba wani wanda ya isa ya shigo da dare, haka ba wani wanda ya isa ya shigo da ini. Shi yasa da Allah zai bar al'umma cikin dare ko da yaushe da'iman abada, ba wani wanda ya kawo musu ini wanda za su samu natsuwa cikin shi. Haka da Allah zai bar mutane cikin ini, ya bar bayu ne cikin ini, ba wani wanda ya isa ya zo musu da dare wanda za su samu sukuni ciki. Amma daga cikin rahama Allah sai ya shigo da dare, lokacin shi ya gushe, ini ya shigo. Duka wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, kuma rahama ce daga cikin rahamomin Ubangiji. Allah ya ce haka: wa shamsu wal qamar, rana da wata su ma duka suna daga cikin ayoyin Allah. Kun ga duka wannan ha Allah ya halicce su ne, ya hore su ne saboda mu bayonsa. Duka wannan ha saboda mu ne bayon shi. Dare ya shigo, mu taimaka kwanta, mu huta, mu samu natsuwa, saboda mu ne Allah ya kaddara shigowar dare. Ini shi saboda mu ne Allah yi wannan. Mu mu nemi abinci, mu yi kai kawo zirganiya. Ga rana, duka don mu riƙa lisahi watanni, inuka duka, shekaru duka, wata duka, saboda mu riƙa lisahi ne. Kun ga bayan amfanin da suke muna, to kuma Allah ya hore su ne don mu riƙa lissafi. Yadda mun fahimta, to Allah sa mu gane. Allah ya ce: la tasjudu lishamsi wala lilqamar, kar ku yi sujada saboda rana, haka kar ku yi sujada saboda wata. Kar ku ce ga rana can za ta hito, bari mu yi sujada saboda ta cancanta a mata sujada. Kar ku ce ga wata can ya kama, misali kamar wata nan na Ramadana da an ka gane shekaran jiya, sai a ce bari a yi sujada saboda wata. Da rana da wata duka ba a yin sujada domin su, saboda su ma bayan Allah ne. Yadda kake bawan Allah, ita ma rana baiwar Allah ce. Yadda kake bawan Allah, wata ma bawan Allah ne. Shi yasa bai cancanci a mai sujada ba, haka rana ba ta cancanci a mata sujada ba. Shi yasa Allah ce: fasjudu lillahi, ku yi sujada domin Allah, allazi khalaqahunna, wanda ya halicce su. Allah ne ya halicce su. Yanda ya halicce ka, haka ya halicce rana, haka ya halicce wata. In kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance Allah kawai kuke bauta ma, to ku yi sujada domin shi, ba domin wata ba, ba domin rana ba. Allah ce: fa in istakbaru, har idan kun kai girman kai, ya ku mutane da aljannu, har idan kun kai girman kai ba ku yi sujada domin Allah ba, fallazina inda rabbika, lalle waɗanda awwaro Ubangijinka, halitta ta mala'iku, yusabbihuna lahu, suna yin tasbihi lahu domin Allah, billaili, da dare suna yi, wan nahari, haka ma cikin ini suna yi, wahum, kuma su mala'iku, Allah ya ce la yas'amuna, ba su kosawa, ba su gajiya, ba su kosawa. Kaga mu kosawa muke yi, duk abin da muke yi kosawa muke yi. To amma su mala'iku ba su kosawa. Da Allah mun taɓa kosawa da numfashi? Shaidar da kake yi ka ce ni na gaji, bari in dan huta hadda nan zuwa minti 10 sai in ci gaba. Ko akwai wanda ya riƙe shaida har minti 10? Saboda ba dole sai da ita zaka rayuwa, ko ba haka ba? To su hakan gana yadda ka san baka gajiya da numfashi, haka su ma ba su gajiya idan suna tasbihi ga Allah, ba su gajiya idan suna bauta ga Allah. Allah sa mu gane. Sai ce:
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi, har yau yana daga cikin ayoyin Allah wanda bawa zai ganin girman Allah, wanda bawa zai sani lalle Allah ala kulli shay'in qadirun. To yana daga cikin ayoyin Allah. Allah ya ce annaka, kai mai hankali, da kai Allah yake magana, annaka kai mutum ɗan adam ko kai aljani, taral arda, kana ganin ƙasa, khashi'atan, ta bushe, kamar yanzu nan da muke, in ka zo gonaki wanda sun kai noma, to in sun zo gonaki ya ce suna ko gonakin ga sun bushe, babu wani tsiro wanda ke hitowa yanzu, ƙasa ta bushe. To shine Allah ya ce annaka taral arda khashi'a, kana ganin ƙasa ga ta nan bushe, ta bushe, ta ƙiƙashe. Allah ya ce fa idza anzalna alaiha alma'a, amma an sabkar da ruwa a kanta, an kai ruwa da ka kalli ƙasa, Allah ya ce ihtazzat, sai ta girgiza, ta motsa. Ruwan nan da sun shiga ciki ta sha su, to sai ga ta motsa. Da kuma ta motsa, Allah ya ce warabat, sai ta kumbura. In ta kumburan nan, zura ido ka gani, tsiro zai hitowa. Allah ya tsiro zai hitowa. La ilaha illallah. Hai, wani abu sai Allah. Ka diba wurin da ba ka ga alama ko tsiro guda ba, amma yanzu na ana yin ruwa, in ƙasa ta sha su, to za ga ta kumbura, sai ga tana ɓaɓɓarewa, tsiro na hitowa. To Allah na karantar da mu, ya ce innal lazi ahayaha, ka sani wannan da ya raya ita wannan ƙasa, wanda kowa ya tabbatar da bushe ne take, ta bushe, matatta ce. Yanzu da an saukar da ruwa, mi ta yi? Ga ta ta sha ruwa, ta girgiza, ta motsa, ta caccage, tsiro ya fito. Allah ya ce wallahi wannan wanda ya raya ƙasan nan la muhyil mauta, wallahi shine ke tayar da dukkanin matattu. Duk matattu Allah shi ke tayar da su. Kadiba hawa abin da Allah yake nuhi. Kun ga yanzu misali ruwa idan an ka yi su, ƙasa ta tsotsa su, ta sha su, kumburan nan da ta yi ta hirkar da tsiro, to hangana yanzu in mun ka mutu duka muna cikin ƙasa, ba wata halitta waje, ba wata halitta. Annabi ce sai Allah shi wasu ruwa ana kiransu ma'ul haya, ma'ul haya. To wannan ruwa da ayi su da digon su sun shiga cikin kabari, to sai ga halittar mutum ta fara gamewa, duka halittu sun fara gamewa, halittu na fara gamewa, sai ga kaburbura sun tsatsage, sai ga mutane na hitowa. Yadda kaga tsiron gare ya hito, ayi ruwa, tsiro sun hito ko ina, ƙasa ta tsatsage. To Allah hangana mu za mu hitowa, hangana za mu hitowa. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Yadda ka san tsiro na hitowa, hangana Allah ke kashe ku. Yadda dai kaga tsiro na hitowa ko ayi ruwa, ƙasa ta tsage ya hito, to wani lokaci an kai ruwa tsagewa na za ta yi, kai na za ka hitowa.
Wallahi. To shine Allah ce innal ladhi ahyaha, lalle wannan wanda yake raya ta bayan ta mutun nan, la muhyil mauta, shi ke rayar da matattu. Innahu, kuma shi Allah, ala kulli shay'in qadir, akan komai mai iko ne. Na'am.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce innal lazina, lalle waɗannan wanda yulhiduna fi ayatina, suke karkace mu ayoyinmu. Ga yanda Allah ya ce sai su karkace mu wannan nasi su kibiya, shine ake kira ilhad. An ce ilhad shine wada'ul kalamu ala ghairi mawadi'ihi. Ga inda magana take sai ka jaye ta daga wurin, ka canza maganar. Ga yanda Allah ya ce sai ka canza ka bi son ranka. Ga yanda aya take sai ka karkatar da ita ka bi fassararka yau da kake so. Shine ake kira ilhad, sai ka karkatar da magana Allah. Iri yadda da yawa al'umma suna nan suna wannan ɗabi'a. Ga yanda Allah yake bayanin sallah sai su juyar da ita, ce ai ba ku gane ba ne, ga yanda sallah take. Musamman wanda sun ka riƙe Ƙur'ani kawai. Kaga in ka ɗauko ɓangaren sallah sun yi kowa saɓani. Da suna sallah tare da mutane sun ce sun gano ashe sallah ba haka ne take ba, ba haka ne take ba. Sai sun ce ashe sallah, wasu daga cikin su sun ce wai sallah ashe tsayuwa ne ake yi. Ina aya? Sun ce ai ga ce Allah ya ce Allah zai yaraka hina taqumu. Shi Allah shine yake ganin ka lokacin da kake tsayuwa. Shi sai ga mutum ya yi tsaye, ya yi tsaye, ya jima can ya gaji da tsaye ga gusa ta yadda. Kasan dai akwai shigantaka. Ko shi dan duka guda ka ga shi ma tsaye da ta shi ƙasa. Saboda sun ce su Qur'ani sun ga Allah ya bayanin ruku'i, to amma tasowa daga ruku'i ba babu shi. Allah ya ce warka'u ma'ar raki'ina, to amma ina ce a taso ta da masu shi? Sun ce su sallah sun gano wasu daga cikin su fa in mutum ya jima tsaye, ya jima tsaye, ya shi ruku'i, daga ruku'i ya shi ƙasa. Tunda Qur'ani ya bayani ruku'i, ya bagana sujada. To kaji yanda ke da take. Ko Qur'ani na cikin Qur'ani na wai sallah take na sauka. To kaga duk wannan ana kiran shi ilhad. Ga yanda Allah yake nufi sai ka karkatar da ka bi ra'ayinka ka bar magana Allah. Ta Allah tsare mu. Wallahi kuna ganin wannan aqida, kuna ganin ba lala aqida, wannan aqida tana kan mutum da kahirci wallahi. Saboda ga yanda Allah ya bayanin nassi ka karantar da shi ka bi son ranka. Ga yanda karantarwa annabi take sai ka bar karantarwa annabi ka bi karantarwa kanka. Allah kare mu wallahi. Allah ya ce afa man yulqa fin nari, yanzu wanda an ka jefa cikin huta, khairun shine yahi alkhairi amma ya'ati amina yawmal qiyama, ko wanda zai zo a amintaccen shi ini na alkiyama. Kaga ko ba wannan bayyana ne ai, ba zama dai da wanda da ya zo huta za a kada shi da wanda amintacce zai zuwa. Allah ce ba ɗaya ba ne. Dan haka Allah ya ce i'malu ma shi'tum, duk abin da kuke so ku aikata, ku aikata duk abin da kuke so. Innahu lalle shi Allah bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, basiru yana gani. Ka san dai wannan kecewa ne a ce duk abin da kake so ka aikata, ka ce ba abin da ke biyowa baya. Man fa'ala ma sha'ana laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so sai ya haɗu da abin da bai so. Allah ya kare mu. Na'am.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wanda sun ka kahirce, bizikri, da Qur'ani, sun kahirce mu alqur'ani da Allah ya saukar da shi, lamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu, sun ka kahirce mu, sun kibiye shi. Allah ya ce ba su sani ba ne, wa innahu, shi wannan ha, la kitabun azizun, littahi ne mabuwayi, littahi ne mabuwayi wanda ya gagari dukkanin larabu, sun kasa zawa da irin shi, kai sun kasa zawa da aya sura 10, kai sura guda sun kasa zawa da ita. Kaga ashe kitabun na azizun, littahi ne mabuwayi, ya buwaye su, sun kasa. Allah ya ce kuma shi wannan Qur'ani la ya'tihi al-batilu, banna ba ta zakke mishi, min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wala min khalfihi, ko ta bayansa, babu inda banna ke zo mishi. Allah ya kare littafin shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce tanzilun, sabkakke ne, min hakimin, daga wanda yake gwani mai hikima, hamidi, wanda cancanci a gode mishi. Na'am.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Allah ya ce ma yuqalu laka, ba abin da za su faɗa gare ka ya shugaban halitta, illa ma qad qila lirrusul min qablika, face irin abin nan da an ka faɗi ga manzanni na gabaninka. Wannan tasliyatin ne lahu, kama ana rarrashin zuciya shi, hankuri, ba wani abu da za su faɗa gare ka na ta'annuti ya shugaban halitta, face wannan abu an faɗe shi da annabawan sun ka shuɗe gabaninka, manzannin da suke gabaninka an faɗa musu irin wannan zance, an gaya musu magunguna, an yi musu ta'annuti daban-daban. Da haka kenan kai hankuri ya shugaban halitta. Inna rabbaka, lalle ubangijinka, lazu magfirati, lalle ma'abuci gafara ne, wa zu iqabin, kuma ma'abuci azaba ne, alimun, mai raɗaɗi. Kaga aljam'u bainal khawf war raja, haka Allah yake haɗawa, a tsoratar, a kwadaitar, a kwadaitar, a tsoratar. Wannan al'adar Qur'ani kenan. Na'am.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
To kun san Qurayshawa suna da wata ɗabi'a, mun gani cikin Suratul Nahl iri yadda suke dangana wai annabi wani ne ya karantar da shi, wani ne ba ajami wanda ba balarabe ba, wancan ne annabi yake zuwa yake karantar da shi. To kaga wannan rashin hankali ne. Yanzu yadda Qur'anin ne yake balarabin harshe, harshe ma wanda ya ƙone harshe fusaha, ku da Allah rabu asaliyan kun kasa ku kawo aya iri ne, ya wani wanda ba balarabe zai karantar da shi, zai karantar da balarabe haka? Kaga wannan abin mamaki ne. To shine Allah ke karantar da mu har cikin wannan aya. Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, da a ce mun sanya wannan alqur'ani da wani harshe wanda ba na larabci ba, shine ajamiyyan. Dan duk harshen da ba larabci ba ana kiran shi ajam. Duk harshen da ba larabci ba ana kiran shi ajam. Kenan gwaranci ne, saboda bai da fasaha. Kowane yare na duniya in ka dangana shi da larabci sai ka gano akwai tawaya gare shi, akwai tawaya. To shine Allah ce inda Qur'an nan mun sabkar da shi da wani harshe wanda ba na larabci ba, laqalu, da kaji sun ce su larabbu, laula fussilat ayatu, dan mi ba a rarrabe musu ayoyin ba? Tun da daman larabci ne kawai ke fayyace ma komi dalla dalla, sai ya zo da kalma guda ya yi maka ita fassara kaza, sai ka gano dai abin da ake nufi.
Komi dolancin ka sai ka fahimci abin da kalmar take nufi. Saboda me? Amma kowane yare bai wadaci kanshi ba, sai ya nemi taimako wani yare. In an ka rasa kalmar yare take, sai an tabi hanyoyi har dai ka gane ta da wani yare na daban. Amma shi Larabci ya ishi kanshi, kalma guda ga dama shi fassara ma ita so kaza, kuma duk ma'ana guda ce. To shine Allah ke ya ce nan, inda ya saukar da shi da wani harshe wanda ba Larabci ba, ba su iya gane shi. Ga abin da ma za su ce: laula fussilat ayatuhu, dan ba a rarrabe muna ayoyin ba ta yadda za mu gane shi? To sai Allah ya tsaye da magana da nan, sai an Allah na tunatar da su, ya ce aha, in haka ne, a ajamiyyun wa arabiyyun, to dan mi kuma za ku cewa wani gashi can bagwari ya karantar da Annabi Larabci, ya karantar da Muhammadu Qur'ani? Yalla mun fahimta. Kun ce wani can ne bagwari wanda ba Balarabe bai karantar da Annabi Muhammadu. To gashi Allah ya ce inda mun saukar da shi da wani yare wanda ba Larabci ba, cewa za ku yi ba ku iya gane shi, a saukar da shi ta harshen Larabci. Sai Allah ce a to in haka ne, magana ku can da kun kai na cewa wani ne ya karantar da shi wanda ba Balarabe ba, to magana kenan haka ne take. A ajami, yanzu wanda ba Balarabe ba shi na iya karantar da shi arabiyin da Balarabe? Ko haro magana biyu, a ajamiyun za su ce, fassara ta biyu kuma duk ma'ana guda ce. A ajamiyun za ku ce, ya Allah, ya za ka bayar da wannan harshe wanda ba na Larabci ba, harshe wanda yake wanda ba Larabci ba, ka ba da shi da arabiyun Balarabe? Ma'ana harshen da gashi an saukar da shi ba harshen Larabci ba, ya Ubangiji, ya za ka bayar da shi da wanda yake Balarabe? Kenan ya zai fahimta shi? Kaga dai har yanzu dai wannan abin da Allah ke karantar da su, magana su sun karyata kansu, dan su da kansu sun san da ba ta yiwa ne wanda ba Balarabe ba ya karantar da Alkur'ani da wanda Balarabe, kuma hakan ga da zancen magana haka, fasahar zance wanda ku kanku kun kasa zauwa da sura guda, kuma ya za a ce wani wanda ba Balarabe ba ya karantar da shi? Yadda mun fahimta, yadda Allah sai a ga mutum ya kware da Hausa misali, ya kware da Hausa da karin magana da salon magana da komi, har ma garin nan in dai zancen Hausa ne a ce kai, in kana son kalmomin Hausa ta yi wajen wani. Sai wani bagwari to shina koyon mamu ga Hausa, ya ce ni na da koya mai ta ba Hausa na ma Hausa na da Allah mi hankalin mutane zai ba su, ya ce kai da Allah, bagwari zai karanta da Bahaushe haka Hausa tiryan tiryan. To shine Allah ke nihi ai, inda an saukar da shi da Gwaranci da wani yare wanda ba Larabci ba, sai sun ce Allah a fayyace mun da shi dan mu gano. A ajami wa arabiyyun, ya wanda yake to Balarabe, wanda yake ba Balarabe ba zai sanar da Balarabe, in ji Allah. Kaga kenan zance ku dai ba haka ba ne. To Allah ce kul, ka karantar da su, huwa lillazina amanu, lalle shi Qur'ani game da mummune masu imani, hudan, shiriya ne, wa shifa'un, kuma waraka ne. Allahu akbar. Duk mummune mai imani Qur'ani yana zama shiriya gare shi, wa shifa'un, kuma yana zama waraka gare shi, warakar da likitoci ba su iya warkar da kai ita, cutar da likitoci ba su iya warkar da kai ita, shine rashin lahiya na zuciya. Rashin lahiya na zuciya ba abin da ke warkar da shi sai wahayi daga Allah. Shi sa Qur'ani Allah ke kiran shi ruhu, mana ruhi, shi ke gyara zuciya. Yadda ka san gangar jiki in babu lumfashi mutum baya rayuwa, to hakan gane duk rayuwar da babu Qur'ani tattare da ita, wannan zuciya matattar zuciya ce, saboda shifa'u ne. Allahu akbar. Allah ya ce wallazina la yu'minuna, lalle waɗanda ba su yi imani ba da Alƙur'ani, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da inin ƙarshe ba. Allah ya ce fi adanihim waqrun, lalle a cikin kunnayensu akwai wata kaɗa an sa an toshe. Wa huwa alaihim ama, kuma su game da wannan Alƙur'ani makahi ne, ba su fahimtar shi. Kenan Qur'ani ya kasance game da su sun makamce, ba su gane shi balle su yi aiki da abin da ake karantar da su, sun makamce mishi. Allah ya ce ula'ika, su wannan mutane, Allah zai karantar da kai siffar su yanda sun ka nisanta da Alkur'ani, sai Allah zai karantar da kai kamar mutanen da sun ka nisanta ne, suna nesa kana kira su. Da Allah yanzu nan Wanda ya kai kwallama, ya ta ya kai kwallama, sai ka ce ai ni na da buwa mai ƙarhi, in na daga sauti shi na ji na. Da Allah in ka daga sauti dan na shajin ka, ka ta kira ne, ka ta kira ne. To haka Allah ya ce sun ka nisanta. Inda sun ka bar Alƙur'ani, ba su fahimta shi, ba su saurare ne. Sai Allah ya ce siffa su ulaika su yunadawna, ana kira su ne min makanin ba'idin, wuri mai nisa, kama ana kira su ne ta wuri mai nisa. Ai su ne Allah siffanta wa masalul ladina kafaru ka masalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'an. Misalin wanda suke kahirai, in ka ce zaka zo kai musu wa'azi, ka masalil ladhi yan'iqu, to kan misalin mutumin da ya zo na yan'iqu, yana furici, yana daga sauti, bima la yasma'u, da wanda ba su fahimta ta, illa du'aan, sai dai su ji kira, wa nida'an, da sauti. Kun fahimta? Mai kiyon dabbobi yana ma dabbobi kuwa, ba su jin kuwa, ba su jin sauti, amma sun san abin da ya ce. To shine misalin kahirai, in ka shekara wa'azi, sai Allah ya ce kan mutumin da ya zo ne cikin dabbobi, kaga iya daga sauti, su sai dai su ji sautin, amma mi magana take nuhi ba su sani ba. To haka ne misalin kahirai, in ka shekara wa'azi ba su fahimta. Allah kare mu. Na'am, sai ce walaqad.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba, haƙiƙa mun baiwa annabi Musa littafi, fakhtulifa fihi, sai sun ka saba mu wannan littafi, sun samu saɓani akai. Ma'ana ga yanda annabi Musa yake kiran su, amma sun saba mu wannan karantarwa ta annabi Musa. Allah ya ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan da kalma ta gabata daga ubangijinka ba na cewa zai jinkirta ma al'umma har zuwa ini na ƙarshe, kai la qudiya bainahum, da Allah ya yanke hukunci tsakaninsu, da an zartar da hukunci a kai. Yanzu misali da kaga Allah ya bar mutane, ai alƙawari na ɗauka ma annabi, al'umma ka za a jinkirta musu, saboda annabi ya roki Allah kuma Allah ya karɓa mishi. Amma ba dan da wannan ba, duk abubuwan da al'ummomi sun ta yi ana halakar da su, mi abba a game ba mu, duk an game. Ka ta karanta tarihin manzanni, sanadiyyar da Allah ke halakar da al'ummomin su, sai ka auna rayuwar al'ummar mu yanzu. Yanzu wace irin fitsara abba ai mutanen annabi Lutu da suke luwatsi, yanzu ba a luwatsi cikin al'umma ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yana ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ku ce wai sai musulmi, har kahiran da ke rayuwa yanzu suna cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan babu mai zuwa gaban Allah ya ce ai ni mabiyin Isa na. Tunda annabi Muhammad ya zaka an kare. Yalla mun fahimta. To ba ga fitsarar suke yi ba, namiji na biyan buƙatar namiji. Sanadiyar wannan ne Allah ya jirkice wa ƙasa mutanen annabi Lutu alaihi salam. Ka ɗauko zinace zinace, ba ga suna ta bayyanar da su da hili ba. Ka shiga kasuwa ka ga yadda ake tauye ma'auni, ba sanadiyar wannan ba ne Allah halakar da mutanen annabi Shu'aibu? Amma ka diba ka gani yadda ake yi izgili, ba saboda shi ne Allah ya halakar da Adawa da Samudawa? Yanzu izgili nawa ake yi? Duk abubuwan da Allah ke halakar da al'ummomi ta sanadiyyar shi, duk al'ummomin mu sun game shi. To shine Allah ce ba dan da alƙawari da ya riƙa ba da al'ummar shugaban halitta, la qudiya bainahum, da Allah ya hukunci tsakanin su. Allah ya ce wa innahum, lalle su al'umma, lafi shakkin, suna cikin shakka, minhu, dangane da wannan alƙur'ani, muribun, shakkan ma kwankwanto suke yi, suna ganin ba gaske ba. Na'am.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Allah ya ce man amila salihan, duk wanda aikata aiki na ƙwarai, Allah ya ce fali nafsihi, ya yi makan shi ne. Duk wanda aikata aikin ƙwarai kan shi ne ma, ba wani ba. Allah ya ce wa man asa'a, haka wanda ya muna na aiki, ya aikata sabon Allah, yana bayyana da fitsara, yana aikata abin da yake so, Allah ya ce fa alaiha, munan dai abin gare shi zai koma, sakamakon abin gare shi zai koma. Allah ya ce wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijin ka bai kasance mai zalunta bayu ba. Na'am.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Allah ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, zuwa ga Allah ne ake mayar da ilimin alkiyama. Allahu akbar. Ba wani wanda ya san ga lokacin da alkiyama ta tsayi in ban da Allah. Halittan mutane ba wanda kai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin mala'iku ba wanda kai da mala'ika Jibril, amma sai Allah ya haɗa su wuri guda. Mala'ika Jibril na tambaya Annabi mata sa'a, alkiyama yaushe ne za ta tsayuwa? Annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda ake tambaya bai hi wanda yake tambaya shi sani ba. Da ni da kai Jibril ba wanda ya sani. To yanda Jibril bai sani ba cikin mala'iku, Annabi Muhammad bai sani ba cikin mutane, wa ya santa? Kisa ilaihi raddu ilmu sa'a, zuwa ga Allah ne ake mayar da dukkanin ilimin alkiyama. Allah ya ce wa ma takhruju min thamaratin min akmamiha, ba wasu itace, ɗiyan itace wanda za su firkar da ɗiya min akmamiha, daga hudarsu. Mun san huda itace, in za su firkar da huri suna wata huda wanda ciki huri yake hitowa har ya kasance ya riƙe ya zanda. To Allah ce ba wani ɗan icce wanda yake hitowa min akamamiha, daga wannan hudar tasu. Bayan itace Allah ya ce wa ma tahmilu min untha, ba wata mace mai ɗaukar ciki. Yan ce unsa ba wai sai unsa bani Adam ba, unsa kowace mai aihuwa, kowace mai ɗaukar ciki, eh, ba wai sai mutum ba. Allah ce ba wata mai ɗaukar ciki wala tada'u, ko ta aihe cikin nan, illa bi ilmi, face da ilimin Allah ne. La ilaha illallah. Wallah duka nan ba wanda zai cewa ya sarar da matar shi ta ɗauki ciki, ko ita ba ta sani ba. Amma ran da cikin ne ya shiga, Allah ya sani, kuma ya san komai za a samu, ya sani. Ita kanta sai ta ta yi tahiya da ta gano hawa ina shakka wani ban ga jini ba wata wancan shi ban ga jini ba, wanga wata ma ban ga jini ba, da azo ciki na, sai ta fara shakka har abi ya bayyana. Amma shi Allah turar da an ga ɗauke shi ya sani, kuma da za a aje shi ya sani. Allah ya ce wa yawma yunadihim, ranar za a kiraye su mushrikai masu haɗa Allah da wani cikin bauta, a ce ai Allah ya ce aina shuraka'i, ina abokanan tarayya ta wanda kuke haɗa ni da su? Qalu, sai su ce ma Allah azannaka, ya Ubangiji, wallahi muna shelanta ma, muna bayyana maka, ma minna, ba wani ɗaya daga cikinmu, min shahidu, wanda yake shaida da haka. Wai gaban Allah wai mu ba musamman kai da wani abokin tarayya ba, mu mun san wahadaka la sharika laka, mun san kai ɗaya ne, ba wani ɗaya daga cikin mai shaidar da cewa akwai abokin tarayya gare ka. Allah sauka. Kaga Allah ya ce wa dalla anhum, ya bace musu.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
Allah ya ce wa dalla anhum, ya bace musu, ma kanu yad'una min qablu, abin da sun kasance suna kira tun gabanin alkiyama, abin da nan duniya suke ta kira, alkiyama ya bace musu. Allah ya ce wa zannu, sun tabbatar da cewa ma lahum min mahisun, ba su da mahita. Saboda alkiyama Allah duk wanda ya zo da laihi, Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basiratu walau alqama azira. Kowane kahiri Allah ce wallahi yana da basira, ko da ya je wa hanzari ya sake manza ne. To shine wa zannu ma lahum min mahis kenan, sun tabbata ba su da mahita. Na'am.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
To nan Allah zai ba da ɗabi'a ɗan Adam. Allah shi ya halicci ɗan Adam kuma shi ya san ɗabi'ar shi. Allah ya ce la yas'amul insanu, wallahi ɗan Adam baya ƙosawa min du'a alkhairi, game da addu'a ta alkhairi.
Game da addu'a alkhairi bai kosawa. Yanzu na misali a ce duk inda ka daga hannu ka ce ya Allah miliyan a baka, da an jima baka cewa ya isawa, ka kamba cewa ne ka kamba bai isa. Duk wani abu na alkhairi in ka san dama da ka tambaya an baka, baka kosawa. To shine Allah ce dama da game da addu'a ta alkhairi baya kosawa. Amma Allah ya ce wa in massahu sharru, in wani cuta ya shahe shi ne sharri, ma'ana jarabawa ta zo cikin dukiya ko cikin rayuwa ko cikin mu'amala. Allah ya ce fa ya'usun, sai ya yanke ƙauna. Qanutun duk dai ma'ana guda ce, sai ya kasance ya yanke ƙauna, yana ganin shi kenan kuma tashi ta ƙare. Sai Allah ya ce
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Allah ya ce wala in azaqnahu rahmatan minna, amma in muka ɗanɗana mai rahama daga gare mu, min ba'di darra'a, bayan wannan rashin lahiya ko bayan wannan talauci ko bayan wannan halin kaka nake da yake, masatuhu da ya shahe shi, la yaqulanna, sai ka ya ce hazali, hai wannan dubara ce ta maza, hai kwarewa ce ta mu, ai da mun kwantan bona na mun, ai da kun ga na da wata kaddara ta garan, sai na ga alama abin bai ne sai suwa. To ka sa abin kar tsohon dan kasuwa mu riga mu dan adam ba. To he ce hazali, wannan kwarewa ta ce, kai wannan kwarewa ta ce. Allah ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, in ma abi ya kai abi sai ya ce kai alƙiyama ni ban ma zaton tana tsayuwa, daga duniya sai Kaduna. Kun san kuɗi fitina ce, wallahi in sun ka yawaita da mutum to ya shi manta da ana mutuwa, ya shi manta da alƙiyama, ganin shiga kuɗin dai. To ba shine Allah ya ce ba ya hasabu anna malahu, zato shi ke dukiyar na dawamar da shi, tunda in lahiya ce ya nake biya ko yana ba ya ta neman lahiya ba, tunda kuɗi su ne lahiya, bai sani ba. To haka ɗan adam yake, amma na wanda yake kahiri ho, ɗan adam kin wanda yake kahiri, in ga musulmi da wannan siffa to kuma sai a samu Muhammada. Wato ya zan kuɗin na suna mantar da kai lahira, ai kuma ka shiga uku. Allah ya kare mu. To shine Allah ya ce wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ban ma taba zaton alƙiyama za ta tsayuwa. Ya ce kai wala in ruji'tu ila rabbi, ala taqdir ma da a ce wai zan mutu in koma wurin ubangiji, tunda da mun kahiri ai sai yana da ubangiji. Ya ce wala in ruji'tu ila rabbi, ala taqdir ma da a ce wai zan mutu in koma wurin ubangiji kamar yadda kun ka ce, to ku sani ya ce inna li indahu lal husna, to can ma ina da aljanna, shine husna, can ma aljanna gare ni, in ma na an bani kaza ko to can na ma nake da rabo ma mai yawa. Allah ya ce falanunabbi anna alladhina kafaru, tabbas za mu labarta da wanda suke kahirai, za mu labarta musu bima amilu, dangane da abin da suke aikatawa. Allah ya ce wala nuziqannahum, kuma za mu dandana musu min azabin ghaliz, daga azabawar take mai kaushi. Allah ya kare mu. Na'am.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Allah ce wa idza an'amna 'alal insani, yayin da mun kai ni'ima da dan adam, mun ka bashi ni'ima, ga kuɗi, ga mulki, ga kaza, ga kaza, duka Allah ya bashi. A'ara da sai ga ya kawar da kai daga bai Allah. Wani abi janibi, sai ga ya ja ta ɓangare ne, shi ma ya ja tawaga tashi, ya ishi kai ne. Kun sai Allah ya mutu ya mutu wani matsayi, to sai ya ja tawaga ta ya shiga an ƙare. In ma kace za ka zakkuwa ka yi mai katsa London, sai ce ana aksara minka malan wa walada, ani na hika ko wa azu nafara.
In ma mutane ne na hika, dan da na ce a baka kashi wurin ga baka buje, ka sha kashi, da haka shiga taitayinka. To ɗabi'ar ɗan adam ce, in ya samu ni'ima sai Allah ce ونأى بجانبه, sai ya ja ta ɓangare, sai ya ga ya kai ne. Shine huwa ونأى بجانبه, shawara baya nadama. Allah ya ce wa idza massahu sharru, to ho shi wanda ya ga ya shi kai ne ha, wa idza massahu sharru, amma in wata musiba ta zo, Allah ya ce fa zu du'ain aridun, sai ka ga ya kasance ma'abuci addu'a, addu'an ma Allah ya ce aridu mai haɗi. Allah, Allah. Ka san mai kuɗi ya kowa tsoron talauci, wanda adda mulki ya fi kowa tsoron mulki ya kubuce mishi. Wallahi yanzu ka auna 'yan siyasa, in suna ga mulkin na kubuce musu zashi, komi shi na iya shi dan dai mulkin da ya komo. To game da wannan mulki shi komo, to zu du'ain aridin na addu'a sai an yi wani tsananin ma ya ruɗe kai, kowace irin kalma shi na faɗa ma Allah, saboda ya ruɗe. In ma zo wajen maluman tsibbo sun ka aza shi bisa komi, sun ka aza shi, ya iya yarda, saboda zuciya ta ruhe. Shi abin na sha ganin zai kubuce mishi. In ma cewa an kai to sai ha an bi ne jaki da ran shi, ya ce wani abu na an sa shi, a sa shi. In ma ce mai kai ka sallah ta suba sai ka bari ta tsawon sati guda, bai komi, mu daidai mu dai huce. Wallahi a dai huce dai, saboda duk wanda ya zauna cikin ni'ima to ya fi kowa tsoron sulbucewar ni'imar tan. Game da ni'imar tan ta komo kowace hanya sha biya, saboda ganin shi yanzu kuma kolo zai wano shi da a koma dare shi. Mutanen ga namu ka san ho abin gashi na ho akai da ho inda baka da abin nan ho, to game ma kai za a yi. Allah ya sauka. To Allah shine san ɗan adam. Allah ya ce wallahi da cuta da rashin lahiya da talauci ya shahai, to zu du'ain aridin. To nan kuma addu'a ho yanzu ho kabrara ta ake yi. Ka mun sa arido ai ko abu mai haɗaɗawa. To Allah ya ce faɗaɗa addu'a yake yi. In ma haka ake yi, to shi ya yi haka, ya ɗaga shi ta yi shi ta yi. Na'am, sai ce mi.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Allah ya ce, "Qul ara'aytum," ku bani labari, "in kana min indillahi," in wannan abin nake karantar da ku shi iya kasance da a wurin Allah ne yake, summa kafartum bihi, sai kun ka kahirce mishi, kuna ganin Allah na barin ku kenan? Allah ya ce kuma har ku karantar da ni, man adallu, wa ya kowa kasancewa cikin bata, mimman huwa, kamar wannan wanda ya kasance fi shiqaqin ba'idin, wanda yake cikin saɓani mai nisa. Ai babu wanda kai gare shi bacewa. Wanda ya bar gaskiya to ba wanda ya shi bacewa. Duk yanzu a cewa wane nesa yake, to wanda ya bace ma gaskiya wallahi ya yi zama nesa. Shine Allah ke tambaya. Allah ce wa man adallu, wa ya kuwa bacewa? Ai babu wanda ya kuwa bacewa, mimman huwa, kamar wanda ya kasance fi shiqaqin, cikin saɓani, ba'idin, mai nisa, ya saba ma gaskiya, ya bar gaskiya, ya saba mata, to wannan ya zama cikin halaka mai nisa. Allah kare mu. Allah ya ce sanurihim ayatina, amma ka bar su kawai. Allah ce zan ta nuna musu ayoyinmu, ayoyinmu, in ji Allah, fil afaqi, cikin sasannin sammai. Ya ce fil afaqi, kaga kullun Allah na bayyana mana ayoyinsa wanda za mu gano girmansa. Allah ya ce wa fi anfusihim, haka ma cikin kawunan su. Ai da ka kalli yanayin rayuwar duniya ka san akwai aya ciki. Haka da ka kalli yanayin rayuwar ka kai karan kanka san akwai aya ciki. Da Allah ka dibo yadda ɗan adam yake kai kawo, yake motsawa.
Wace na'ura take ta mummotsa ka haka? Ɓangaren horta duk da kake so ka yi musu, ka har ma lankwashe su, ka tai su yi wani kuka raƙwaƙwas, ga su nan dai, ko ba haka ba? Kai wata wani aksin kin ne kana iya kartama, kana kaza, kana wani lauɗi. Da Allah ba aya ba ce? Aya ce. Da Allah komai yanda ke hitowa bakin mutum ba aya ba ne? Ina na wayan miyan ga suke da suke taruwa ga mutum? Da Allah ba aya ba ce? Ko majina da kake hitowa ba aya ba ce? Hawaye kai kuka hawaye su to ba aya ba ce? Kai dariya ka ji daɗi hawaye su to duk ba aya ba ce? Kai aski gashi shi hito, ka ɗebe aka hesu hito, duka ba aya ba ce? Ga ka kana ta girma, ya ne gana ake ta yi, kana ta girma ba ka sani ba kawai, duk ba aya ba ce? Hai, ai shi sa wani Allah ya ce cikin kawunan kuma aya ce. To haka ma nan Allah ya ce za mu ta nuna muku ayoyinmu, in ji Allah, cikin sararin sammai. Haka Allah ya ce cikin kawunan ku. Allah ya ce za mu ta nuna muku wannan ayoyin namu. Allah ya ce hatta ya tabayyana lahum, har sai abi ya bayyana gare su, annahu alhaqqu, na cewa lalle Allah gaske ne. Allahu akbar. Shi sa duniya.
ربهم ألا إنه بكل شيء محيط.
Allah ya ce ala, ku saurara, harfu tanbih, Allah na halkar da bayinsa. Allah ya ce ku saurara, innahum, su kahirai da kuke gani, fi miryatin, suna cikin shakka da kwankwanto, min liqa'i rabbihim, na haɗuwarsu ga ubangijinsu. Shakka suke yi, gani suke yi alƙiyama ne, ya za a ce in mutu ya mutu za a tayar da shi? Qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isal kufaru min ashabil qubur. Allah ya ce wanda suke kahirai, wanda suke munafikai, masu ci da addini, masu ya aikata yadda suka dama, Allah ya ce tun nan duniya wallahi qad ya'isu min al-akhirah, sun san da su yanke ƙauna da lahira. Ai wallahi akwai wasu da zaka tattauna da su, za ce ma wallahi mu dai wani, mu dai kanmu mun san in mun ka mutu dai a lahira ta dai mun san ba mu da komi. Akwai wanda da yawa suna da yaƙini, saboda mi? Duk abin da Allah ya ce musu haramun ne, shirka ne, sun kutsa mu wannan, kun ba su da niyyar bari, kuma sun san haramun ne, amma saboda rinjaye shaidan ba su iya bari, saboda an riga an saba. Da za ka tattauna su ya ce wallahi su kan sun san dai lahira ba su da komi. To akwai su, shi sa Allah ta ƙarya isu min al-akhirah, su yanke ƙauna da lahira. Sai Allah ya ma misali da kahirai, ya ce kama ya isal kuffaru min ashabil qubur, yanda ka san kahirai su yanke ƙauna da wanda a makabarta, wanda an ka binne, suna ganin in sun mutu ba a tayar da su. To haka ne waɗanda ke aikata abin da suke so, sun san da su yanke ƙauna lahira. To shine nan ma Allah ke karantar da mu, ala innahu fi miryatin. Allah ce ku saurara, su kahirai suna cikin shakka da kwankwanto, min liqa'i rabbihim, dangane da haɗuwa da ubangijinsu. Allah ya ce ala, ku saurara, innahu, lalle shi Allah, bi kulli shay'in muhitun, akan komi ya kewaye, ya kewaye kowa da komi. Wallahu min wara'ihim, Allah ya kewaye bayansa, gaba da bayansu, ba inda bai kewaye su ba. Allah ya sa mu dace. Mun kai ƙarshen wannan sura. Abin da makaranta daidai cikin ta, Allah ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayinka muke, ya Allah, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, duk inda suke, ya Allah, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, ya Allah. Ya Allah, yanda ka nuna mana farko wannan wata na Ramadana, Allah ka nuna mana ƙarshen su lafiya. Ya Allah, duk alkhairan da ake samu cikin wannan wata mai albarka, Allah ka arzikta mu da samun su. Ya Allah, duk sharri da bala'i wanda kake kawar da bayonka a kai, Allah ka kawar da mu daga wannan, ya Allah. Allah ka tabbatar da mu cikin ƙasashen mu cikin aminci, ya Allah. Allah ka tabbatar da aminci cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi, ya Allah. Ya Allah, duk musulmi da ka karɓi rayukansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Mu da mun kai sarwa, Allah ka kyautata makoman mu, ya Allah. Allah ka kyautata makoman mu, ya Allah. Ya Allah, masu bara addu'o'i ta bakunan mu, ka san su, ka san bukatocin su, da mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka karɓi ayyukan mu, ya Allah. Ya Allah, kar ka sanya hasara muke, Allah karɓi ayyukan mu, ya Allah. Allah karɓi ayyukan mu, ya Allah. Allah, in ka tashi karɓar rayukan mu, karɓi rayukan mu cikin wannan ayyuka na alkhairi. Allah ka kashe mu muna musulmi, ya Allah. Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.